Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 23 ga watan Rabi'u Sani, hijar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Sanin kowa ne dai al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata babban cin amana ne, saboda ya mai da ƙasa baya. Ya fanci kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma saboda tsabar girman kai sun kasa hitawa su ce ma 'yan ƙasa sun tuba. Sai ci gaba da dilmiyewa ake ta yi, abubuwa suna ta ƙara lalacewa. Kwanakin baya kowa ya ga bayyanar wata takarda wacce a cikinta suka yi wani hannunka mai sanda zuwa ga al'ummar ƙasar mu ta Nijar akan maganar ga wanda ya kuskura ya fitar da cimaka kan hatsi, kan dawa, wake da dai sauransu, matsawar ba cikin ɗaya daga cikin ƙasashen wata fatalwar ƙungiya da suke kira da suna AES, cewa da Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Abin da ya kawo cece kuce cikin al'umma, mutane suka yi ta gunguni suna ƙarawa, saboda abin yana da ba da mamaki matuƙa. Sannan kuma kwanan ga sai aka ƙara ganin bayyanar wata takarda wacce a cikinta ake kwatanta ma manoma cewa ga albishir nan, abin ga da aka saba yi tun tali-tali lokacin kaka. Wai za su sayan kowane buhun hatsi mai nauyin kilo 100 a kan kuɗi jikka 19.5 na sefa. Kowane buhu mai nauyin kilo 100 na dawan masara a kan kuɗi jikka 18. Kowane buhu mai nauyin kilo 100 na dawar gona a kan jikka 19. Kowane buhu mai nauyin kilo 100 na wake a kan jikka 25. Sannan kowane buhu mai nauyin kilo 100 na riɗi a kan jikka 25 na sefa shi ma. Maganar da da yawa daga cikin al'umma suka ɗauke ta magana ce mai kama da rainin wayo. Menene ke faruwa a halin yanzu? Duk da kasancewar mu cikin lokacin kaka, akwai abubuwan da ya kamata a yi nazari gami da hangen nesa a kansu. Cikin wani irin yanayi kakar ta zo mana? Kowa dai ya sani garuruwa daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar an yi ambaliya. A wajejen da wannan ambaliya ta yi kamari, ba maganar samun cimaka ake yi ba a wurin. Gidajen mutane sun logaye, cimakar su ruwa sun yi awon gaba da ita. Kenan nan wurin babu maganar abinci, ballantana ma a yi tamahar samun shi da arha. Sannan kuma wuraren da aka yi abincin, ƙaƙa farashin cimakar yake a halin yanzu? Buhu mai nauyin kilo 100, akwai wasu yankuna cikin ƙasar mu ta Nijar a kasuwa ma jikka 30 ake saida shi. Wasu wuraren jikka 25 yake hacin. Wurare da yawa tun a halin yanzu buhun wake kuɗin shi har sun kai jikka 33. Ita dawar gona ba duk wuri ake samun ta ba, kasancewar wasu wuraren har yanzu ma ba ta nuna ba. Haka zalika shi ma riɗi ba ko ina ne ake gayin noman shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin tambaya a game da wannan lamari, shin ƙaƙa za a yi a halin yanzu manoma su saida hatsinsu akan jikka 19.5, ko kuma su saida dawarsu akan jikka 19, ko kuma su saida wakensu ko riɗinsu akan jikka 25, alhali sun ga abin da ake saida shi a cikin kasuwa? In bori gaskiya ne, a bare sama a faɗo. Miza ya hana waɗanda suka bugi ƙirjin cewa sun iya yin wani abu domin faranta rayuwar al'umma su saye shi fiye da yadda ake saida shi kasuwa, su aje shi lokacin période de soudure, inda gaske ne suna kishin talaka bawan Allah, su saida mushi shi da arha? Kaka za a yi a ce ga yadda kasuwa ta ba da, amma su kuma su zo su karya farashi, su walakantar da cimakar, marmakin in ma saye ne talakan a sayi wajen shi da daraja, sai a ce tun yanzu a sayi a walakanci? Nan kuma a ɓangaren 'yan kasuwa da yawa tun a halin yanzu sun kwatanta wuraren da suke zuwa suna samo hacin inda adda shi da dama. To a cikin ƙasashe ne makwabtanmu Inda ake noman ƙa'in da na'in fiye da namu. To ko a can buhu yana taso musu a kan jika 25 da dala 50 kakin ya shiga wasu garuruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali su kuma waɗanga angulu da kan shamuwa sun kwatanta cewa wai doka ce gar wanda ya kuskura ya sai da cimaka a wata ƙasa in ba Burkina Faso ba ko kuma Mali. Abin da ya ƙara ba mutane haushi shine irin yadda suke gudanar da kasuwancinsu tsawon shekara da shekaru. Duk da ƙyamar da waɗanga sojoji suke yi ma wasu ƙasashe maƙwabtanmu, har yanzu 'yan ƙasar mu ta Nijar can suke zuwa suna samo abinci a sauƙaƙe kuma su shigo da shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan a iya cewa wannan magana da suka yi magana banza da wohi ce, saboda su ƙasashen da ake ga a shiga da abinci cikinsu can ne da yawa daga cikin 'yan ƙasar mu suke gudanar da kasuwancinsu tsakanin saye da sayarwa. Dangane da maganganun da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke yi, a iya cewa tamkar sun sai da talaka ne arha kacak ga ƙasashen Mali da Burkina Faso. Bancin manmu da ake ɗoka ana kai shi tsakanin Burkina Faso da Mali ana saida a walakance, saboda su arha kacak ake saida musu. Su kuma sun hito da wata walakantattan magana ta nuna cewa a'a, abincin ma sai dai in Burkina ko kuma Mali za a saidawa. Magana irin ta fi sabilillahi. Mutumin da ke rayuwa a yankin Tawa, Maraɗi, Zandar ko Doso, a ƙaddara ma ana saidawa da daraja ƙasashen Mali da Burkina Faso. Wace hanya mutum za ya bi ya je cikin kasuwanninsu hankalin shi kwance, lahiyar shi lahe? Abu ne wanda ba yiwuwa. Hatta manga da suke ɗoka suna saidawa, kowa ya san force spéciale kin da ke gare mu cikin jihar Tillabéri, musamman ma a yankin Tera. Su kan kansu aikin da ya kamata a ce sun maida mu hankali sosai sosai na tsaron ƙasa da al'ummata, an raba su da shi kwata-kwata. Sai dai su yi rakiyar motoci su bi su tiryan-tiryan sai cikin ƙasar Mali domin ga su game da 'yan ta'adda. Sai an je har cikin garin Labazanga. Jami'an tsaro FDS na ƙasar Mali ba abin da ya sha musu kai. Wai hatta motoci citerne vide waɗanda suka kai mai suka sauyi. Sai ka ji wai sun ce ma jami'an tsaro FDS kin ga namu da aka hana su su gudanar da aikin tsaron ƙasa da al'ummata, wai akwai wasu motoci da Allah su yi escortan su, su zo da su cikin Nijar. Kenan in ma wani abu ne sai dai ya shafi jami'an tsaro FDS kin mu masu albarka, su ba abin da ya sha musu kai. An maida abin kamar wani mulkin mallaka. Haka abin yake kasance a ɓangaren Burkina Faso. Sai dai sojojin mu su tai su rako motocin mu, in wuya in daɗi haka za su tawowa da su. Wani abin ban haushi, daga Kaya zauwa babban birnin Yamai kilomita 520 ne. Alhali daga Kaya zuwa Wagadugu kilo 100 ne. Kenan AES kin ga magana ce irin ta rainin wayo. Ingiza mai kan turuwa ne ake mana. A wahal da al'ummanmu, a wahal da jami'an tsaro FDS kinmu. Kenan in ma an game da 'yan ta'adda, sai dai jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka su kaɗai za su yi ta fama. Na Burkina ba abin da ya sha musu kai, na Mali ba abin da ya sha musu kai. Ku diba ku gani jama'a 'yan ƙasar mu ta Nijar. Hatta sunan ga na CNSP abu ne da aka ɗauko mana daga ƙasar Mali. Souveraineté kalma ce da su Assimi Goïta suka yi ta amfani da ita, mu ma aka ɗauko aka zo mana da ita, aka kama 'yan ƙasar mu nesa kusa. Kuma ƙarewa da ƙarau tabbatan mutanen ga dai sun saishe mu ga ƙasar Mali da Burkina Faso. Tchiani ƙiri-ƙiri lokacin da ya zo Togo, wai ya tara 'yan Nijar ya rasa abin da za a ce musu, wai su yi biyayya ga 'yan ƙasar Mali, 'yan uwansu ne, su kama hannun juna, ba a ƙi ba. To mi ad dalilin Tchiani wai ya ce mu mutane wai in ɗan Mali ya mare ka, wai tsananin biyayya, in ya mare ka ga wanga kumci, wai ka bashi wanga kumci ya ƙara ma mari? Kenan in su suna biyayya ga su Assimi Goïta, su wani iban su, kenan a'a, mu ma su saishe mu, mu koma kamar bayansu. Yanzu ka diba ka gani jami'an tsaro FDS kin ga masu albarka, bayan Allah a ci gaba da yi musu addu'a ana karawa. Waje zamtan lamsas sakamakon yawan hare-haren da ake kawo yara da an ruɗa su an hirgita su. Jiya an ce yara ba su yi kwana ba, halbe-halbe suka yi ta yi a ruɗe a rigime. In tunhwahiya mutum ya gani sai ya yi dibin ɗan ta'adda ne, ai ta halbe-halbe duk an yi asarar kartusai. Kuma babu abin da ya jawo mu waɗanga yara namu bayan Allah wanga abu, sai Tchiani ya zo ya kalar da tsari irin na aikin soji. Yara fa ba su zuwa ratissage, duk sun hirgice. Babu wanda ke ga kai musu ɗoki. Kullum an sa musu ga kai, za a kawo mana hari nan, za a yi mana masa, za a yi mana sure. Shi da kanshi Tchiani ya hirgice, bai san abin da shi kai. In tahiya Tchiani shi kai, sai ka gani tahiya tahiya, waiwaye waiwaye, gudu gudu. A komo a ce ma 'yan ƙasa an tu wata rana fa sai labari. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.